Sa an gyara mun ƙofar nan. Yawa yaro. Bari in je.
Baba, fita za ka yi?
Ta zan yi wallahi.
Yanzu yanzu, baba?
Eh, akwai magana ne?
Muna so mu magana da kai, baba.
To.
Muhimmiyar magana.
Na ji daɗi. Na ji daɗi wallahi. Na ji daɗi shine garin zama.
Kana ji, baba?
Ina ji.
Dama ina so na gaya ma aure zan yi. Na samu wadda nake so na gaya ma.
Aure?
Aure zan yi, baba.
Ke kuma fa? Eh? Ke ma haka? Lalle yau burin namiji ne rikakke. Alƙur'an. Wato aure za ku yi. Idan kun ga kuna sa T-shirt, kuna ɗan jin daɗin ku, shike nan kowa za ku ce mun aure za ku yi. Ko? To bari ba dai aure za ku yi ba? Bari in zo ta tabaru. Bari in zo a je wani aure kake. Za ku ci uban. Kuce, kuce, kuce. Eh, ya. Ku daga. Zo ka wuce, zo ka wuce. Zo ka wuce yan uba. Je. Za ku ci uban iska shi. Har za ka yi min maganar banza ka ce wani aure, kuna ganin bulbul da ku. Wato duk ce da nake muku a nan ba ku gode Allah ba, shine za ku ce wani aure kuke so.
Ta'ala barkatu. Jira ya ƙare, ga sabon fim ɗin shahararre mai suna Bara Gurbi. Yau Juma'a za a saki episode 1 season 1. In Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare a tashar Hasken Rana TV. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, da zarar mun saki za ku ga a ƙilililin kuma notification a cikin wayar ku. Kilishin nan ne zai kuma wacce taɓargazar ne a cikin Bara Gurbi. Ni ne bara gurbin gobe, wancan ne, wancan ce. Allah masu mu dai mu haɗa nan yau ƙarfe 8 na daren yau Juma'a za mu saki Bara Gurbi season 1 episode 1. Thank you.
Kishin ya ji duniya.
Yanzu in ban da rashin mutunci na jibiya, za ka zauna kusa da ni? Ga ɗan uwanka can namiji, ka zauna kusa da shi mana.
Ke ni ba na son zinan zance. Kishi ne kike ko bakin ciki kike yi saboda na fi ki kyan diri, na fi ki kyan kira?
Wallahi ƙarya kake. Ni da kyau.
Billahi lazi ke kin sani ruwa ba sa kwando ba ne. Gwalangwasan da zan yi da juyin da zan yi da karerayar da zan yi, kin san wallahi tallahi ba duk ya bace ba sai an tona. Dan ni mata ma ba sa, mata ma wanda suka cika mata ƙarya suke su guga jigida da ni, bare ke ki cikari ma irin ki.
Jama'a.
Alhamdulillah.
Mun ci na ta jin abubuwa a gari.
To kamar me fa?
Mutane.
To kilishi magana mai ina ruwanmu da mutane, mu fa da Allah muka dogara da kuma masoyanmu.
To ai gani ne kina ji?
Eh.
Wai mutane ne fa yanzu tare kuke, dodo ɗaya kuke wa tsafi, amma saboda girman Allah wai mutum ya dubi tsabar ida saboda mutane ba sa tsoron ka, inna lillahi wa inna.
Sai mutum ya koma gefe ya ci amana shine kake ta mamaki.
Ya ta kuskus, ya ta kuskus. Eh wallahi.
Sai ka bar shi ya je ya ƙarata kai tunda da albarka ka fito daga gida.
Cas!
Momsi ma ta ƙara sa ma albarka. Za ka kai labari.
Masha Allah.
Kai dai kawai Allah za ka sa a gaba.
Allah ya To Allah ya shige mana gaba.
Ai idan ba a ma hasada ba kilishi, ina za ka kai labari?
Ba a ci gaba kuma haka ne.
Da abunka. Eh mana. Kai dai kar ka yi.
Ba wanda zai
Wallahi za ta kona ma imanin ka ga baki ɗaya.
Wallahi haka ne. Wai sakarai ma ka ce ya zama mahaukaci a gari, yana tafiya yana yada abubuwa a gari wai sakarai.
Neman kuɗinsa yake, idan bai yi haka ba ba zai samu ba. Mutane nawa ne suka yi haukan suka ci gaba?
Wallahi. Wallahi an ce wai yana tafiya yana tsince tsince, wai atamfa ma ya samu yayi yaga a jikinsa, wai in miki gulma in gaya miki halin da yake.
Ai ni bana so ka ɗau halayyar gulman nan, kilishi. Ka dinga faɗan abin alkhairi.
Eh wallahi. Ina yin mutum gan shi ba.
Ban wuni ba, kwana na yi.
Ina kwana?
Wuni ne.
Ina wuni?
Kina ji da kyau?
Ina ji.
Ke ki bi nan.
To.
Ko in rutsa miki. A'a.
Dan manzan Allah, dan manzan
Allah, bi nan.